To duk da muna nan da mabugin su, duk su gama abin da za su yi, in Allah da za mu rafke abu, ba wani abu ne. Insha Allah duk abokan da'awa wanda
Haɗuwar Baban Chinedu da Sheikh Adam Ashaka a jihar Kano, wanda 'yan uwa musulmi dukansu mun san su kan gwagwarmaya ne wajen yaƙan addinin Kirista da jaddada addinin Musulunci. Muna musu fatan alkhairi. Ga nan bidiyon haɗuwansu da suka yi na zumunci da ƙarfafa juna.
Na fara.
So, alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda kuka sani, sunana Adam Ashaka. A yau ina tare da malaminmu, Malam Haruna.
Almajiri ne ai, kai an malam in ji.
So gaskiya daga farko yau da ya gane a garin Kano a nan Zoo Road ko?
Zoo Road.
Zoo Road. Na kawo Malam Haruna ziyara, kuma gaskiya na yi matuƙar jin daɗin wannan ziyara. Wato babban abin da ya ƙara burge ni jama'a, yadda wannan bawan Allah shi ya nemi numban waya na da kanshi ya kira ni a waya. Wato gaskiya na yi matuƙar jin wannan abun, saboda na ga mutum kamar Malam Haruna wanda duniya ta san idan ni zan iya cewa wallahi kusan na san shi, zan iya cewa kusan gaskiya tun bani da wayo sosai da aije reality. A ce yau ni shi yake ma neman numban waya na kira ni, na ji daɗin wannan abun ƙwarai da gaske. Ya kira ni a waya, muka yi magana da shi, kuma Allah Ubangiji ya sa ina cikin Kano, muka yi magana da shi, shine min kwatancen nan wurin na kawo mishi ziyara. Yau zan iya cewa shine kusan haƙuri haɗuwa na da shi face to face dai. Gaskiya yau ne na fara ganin shi, kuma alhamdulillah mun tattauna abubuwa da dama, inda kuma muka ga ya kamata mu haɗa kai yadda za mu taimaka wa ita wannan da'awa ta mu ta comparative. Sannan mun yi magana da kuma shi Malam Haruna, ya ce insha Allahu nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba za mu haɗa kai muna ɗan fita wazuzzuka ko kuma irin muƙabula dai da wayansu daga cikin fastoci wayanda addinin mu ba ɗaya ba. Kuma gaskiya shigowan shi cikin wannan harka ta da'awa ta comparative, ina da yaƙinin insha Allahu ba ƙaramin ƙarfi abin zai ƙara mana ba ƙwarai da gaske. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Muna addu'a Allah Ubangiji kuma ya sa duk abin da za mu yi da ikhlasi, Allah kuma ya ƙara tsayar da dugaduginmu akan wannan harka ta da'awa ta comparative. Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. So malam, ban san ko kana da wani abin da za ka ce ba, ya kamata ka ce wani abu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ni abin da zan ce a nan shine, wato idan ka lura da yanayin abubuwan da magabata suke faɗa, kamar a ce yanzu idan ka ware tsintsiya ita kaɗai kana abu da ita, to in dai ba tsokana za ka yi ita ba, ba za ta yi ma shara yadda ya kamata ba. Amma idan aka haɗa tsintsiyar, za ga aka haɗu da suka haɗu aka yi yawa, to za ga duk abin da za ku yi zai zama an kuka shi collectively, to za a ƙara sharing ideas, kuma za a samu a nasara a irin wa'annan abubuwa. Ita rayuwa ba abin da yake samun ci gaba sai da haɗin kai. Kuma idan ka ga mutum na son ya ware ya nuna shi shine, to za ga girman kai bai kai mutum ko ina. Amma idan ka tabbatar da abu kana yi ne don Allah ba don wani ba, to babu magana girman kai a ciki, babu magana ka nuna kai wani ne, babu magana kuma ka nuna kai ka isa. Yawwa, babu wani isasshe sai Allah. Shi yasa ni da kaina na nemi lambar shi, na kira shi, kuma akwai irin su da yawa ina ta neman lambobin su. Akwai wani mana na ce mai jibo ne ko waje ko Abdulrahman ne ko wani.
Ina gaba. Ko dai Abdulaziz.
Abdulaziz.
Ina da number shi.
Yau, to Duk ina son haɗa kai, ina son gaskiya mu ta kiran mutane mu samu ƙara haɗin ƙarfi.
Ko shekaran jiya ma ina da mun yi magana. Kwarai da
Ko su babu wani abu da ake nasara a rayuwa wanda ba haɗin kai ke sa a yi nasara a kan shi. Kuma gaskiya to da yawa su taka ban su na kana
Gaskiya yana da shi. Akwai Malam Mu'azzam shi ma a nan Kano, yana duk ina da lambobin su insha Allah.
Wallahi shi nan shi Malam Azad ɗin ma har ziyara nake so shi ma in je in kai mai.
Eh, ƙwarai da gaske.
Duk wanda suke nan Kano kafin mu fara zuwa ga ziyara da sauran wayansu a malaman mu.
Gaskiya ne.
To ita rayuwa ba ta yiwuwa ci gaba duk da kaga an samu kowane irin ci gaba ne a rayuwa, to sai da haɗin kai. Yanzu idan ka duba za ga su ƙuddara kunda ma da suka tashi suna son su yi abin da suke so, haɗa kai suka yi Nijar. Eh, to Eh, to duk da muna nan da mabugin su, duk su gama abin da za su yi, in Allah da za mu rafke abu, ba wani abu ne.
Kwarai da gaske.
Insha Allah duk abokan da'awa Wanda suke cikin harkar nan, wanda yawan kusan in ce 99.9% ɗinku masu da'awar nan duk kun riga ni. To duk ina da buƙatar ku, muna da buƙatar juna, kuma ni babu girman kai a tare da ni. In mutum ma cewa ya in zo, insha Allah mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a abin da ba mu sani ba cike, tun da wannan hanya kun daɗe a kanta, ku nuna mana. Mu yanzu wannan harka ita muka sa gaba, ba mu da wani abu yanzu illa wannan harka ta da'awa. Yawwa, insha Allah. Alhamdulillah.
So daga ƙarshe kuma za mu miƙa saƙon godiya ga babban malamin mu ko babanmu, shine Sheikh Hussein Yusuf Mabera.
Gaskiya ne.
Akan wannan harka ta comparative, mu Mabera shine malamin mu kuma shine uban mu. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka.
Amin da
Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwar shi albarka. Allah kuma ya kiyaye mu gaba ɗaya. Saboda haka Allah Ubangiji ya saka.
Amin. Na gode.
Allah ya saka.
Allah mai da kai gida lafiya. Na gode.
Amin summa.
'Yan uwa, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha tamu mai tarin albarka mai suna tashar Musulunci TV domin kawo muku dukkanin shirye-shiryenmu, domin kuma ƙarfafa mana gwiwa.